Sati da ya gabata, idan ba ku manta ba, idan ko ba ku sha'afa ba, mun ɗauko wata huɗuba mai muhimmanci wanda muka yi mata take da adabu tijarati wal kasab, ko adabul kasabi wat tijara, wato ladubba na neman kuɗi da kuma ladubba na kasuwanci. Idan na ce neman kuɗi, ina nufin aikin da kai tsaye ba za ka kira shi kasuwanci ba, kamar aikin da ya shafi ka yi amfani da ƙarfi ko ka yi amfani da iliminka ko wani abu makamancin haka. Haka kuma kasuwanci muna nufin ka saya, ka sayar, ka samu riba. To waɗannan al'amura guda biyu hanyoyi ne da Allah ya halatta mana neman arziki ta dalilinsu. To yaya waɗannan al'amura suke, ya kamata su zama? A satin da ya wuce mun yi magana dangane da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara rayuwar nan, ba zai yiwu ka samu ba sai ka tashi ka nema. Haka Allah ya tsara. Da Allah ya ga dama zai iya bazo mana kuɗi, kowa ya ɗiba, kowa ya je ya killace a gidansa ya tazara yana kashewa. To amma Allah da kansa ya ce inda a ce haka za ta yi wuto, da duniya ba ta zauna lafiya ba. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha'u. Allah ya ce da Allah ya ga dama da sai ya shimfiɗa arziki wa kowa a duniya, kowa ya wayi gari mai kuɗi ne, ba wani talaka a cikinmu. Allah ya ce sai dai da hakan za ta yi kuma, to da mutane sun yi barna da ɗagawa a doron ƙasa, da sun yi ba daidai ba, da al'amura ba za su taɓa saiti ba, ba za su taɓa tafiya a tsari ba. Sai Allah ya ce walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha'u. Sai dai Allah yana sauke arzikinsa gwargwadon abin da ya ga dama. Wani ya bashi, wani ya hana shi, wani ya bashi mai yawa har ya fi ma ƙarfin tunaninsa da hankalinsa da lissafinsa, wani kuma ya bashi kadaran kadahan, ya zamanto shi da kansa zai iya lissafa maka dukiyarsa a ɗan ƙanƙanin lokaci, ya san komai na dukiyarsa. Amma wallahi akwai wanda har ya koma ga Allah bai san yawan dukiyar shi ba. Walakin yunazzilu bi qadrin ma yasha. Allah maɗaukakin sarki ya tsara wannan duniya ɗin ta tafi a wannan tsari na cewa dole a nema sannan a samu. Sannan ta yadda za mu gane shi nema wani abu ne mai muhimmanci, malamai suka ce tare da irin mas'uliyar da ke kan annabawan Allah da manzanninsa na isar da da'awa, wanda primary assignment ɗin annabawa shine kira zuwa ga Allah, kira da abota wa Allah. Walaqad arsalna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Wannan shine babban abin da Allah ya turo annabawa da yi. Amma saboda Allah ya nuna mana nema abu ne mai muhimmanci, fita kasuwa ka je ka buga, zuwa ka je ka yi aiki, zuwa ka je ka yi kasuwanci, zuwa ka je ka yi kwadago abu ne muhimmi. Sai Allah ya sanya annabawa rayuwarsu tana tafiya ne akan nema su ma da suke, duk da cewa suna da mas'uliyya ta karantar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai misalai da yawa a ƙarƙashin wannan wanda za mu ga malamai sun buga, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi daraja da albarkar wato nema a cikin hadisi ingantacce wanda al-Imamu Muslim da Imamu Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ɗayan ku ya ɗauki igiya, wallahi ya je shi kan dutse ko jeji ya ɗauro itace ya sayar ya samu kuɗin kashewa, ya fi masa alkhairi akan ya dinga bin hannun mutane yana roƙonsu ko su bashi ko kuma su ainihin wato hana shi. Sannan ya tabbata wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wani mutum ya fito zai wuce ta gaban su manzan Allah da sahabbai. Mutum ne wanda Allah ya yi shi ƙaƙƙarfa, lafiyayye. Suna ganinsa sai suka ce wai ha hadha law kana jalduhu wa shababuhu wa quwwatuhu fi sabilillah. Kai wannan Allah wadaran shi, ina ma a ce girman sannan da ƙibar sannan da kuma lafiyar jikin sannan ya tafi ne domin yaɗa addinin Allah, ba wai ya tafi domin neman kuɗi ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqulu hadha. Annabi ya ce kar ku faɗa haka. In kana kharaja yas'a ala waladihi, idan ya fito ne yana tafiya dan ya nemo abin da zai ciyar da 'ya'yan shi ƙanana sigaran, wa huwa fi sabilillahi. Manzo Allah ya ce shi ma akan tafarkin Allah da yaɗa addinin Allah yake, Allah zai ba shi ladan jihadi. Haka idan ya fito ne da nufin ya kiyaye kansa, ala nafsihi yu'iffuha, idan ya fito ne akan kansa dan ya kare mutuncinsa, wa huwa fi sabilillahi. Annabi ya ce shi ma wannan akan tafarkin Allah yake. Kaga wannan ba ƙaramin dalili ba ne da yake nuna cewa nema abu ne wanda yake mai muhimmanci, dan Allah zai baka ladan mai yada addinin Allah, Allah zai baka ladan mai yin fi sabilillahi idan kana nema.
Ya tabbata a ruwaya ingantacciya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ma akala ahadan ta'aman khairun min an ya'kula min amali yadihi. Mutum bai ci abinci ba a bakin shi wani abinci mai alheri sama da abincin da ya ci daga aikin da ya da hannun shi aka biya shi. Sai ce wa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi ko min kasabi yadihi a wata ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Dauda ya kasance yana ci daga abin da ya tsurwurta da hannun shi, abin da ya aikata aka biya shi, ko abin da ya kera ya sayar aka bashi kuɗin kerawa da sayarwa, to wannan shine abin da yake ci daga cikin arzikinsa. Wannan hadisi hima Imamu Tabarani ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce garari ya garo ba shi da wata matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Kaga wannan sai ya nuna mana cewa Annabi Dawud mai yin sana'a ne. Yasa ma malamai suka ce wannan ce isharar da Allah maɗaukakin sarki yayi a cikin Suratu Saba, da Allah maɗaukakin sarki yake cewa walaqad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat tayr wa alanna lahul hadida an i'mal sabighatin wa qaddir fi sard. Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun ba wa Annabi Dauda daga gurin mu falala. Ya jibalu, ya kai dutse, awwibi ma'ahu, ay sabbihillaha ma'ahu, kai ta tasbihi da zikirin Allah tare da Annabi Dauda. Yasa Annabi Dauda aka ce idan ya zo yana karanta littafin da Allah ya aiko shi da shi, har tsuntsaye ne ke sakowa suna zama akan kafaɗin shi saboda zaƙin karatunsa.